Riba ne, saɓanin haka to sharri ne. Kunga ya kamata mu tantance, duk mai aikata alkhairi shine zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, jarumin maza.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, jaruma mata. Ina miki fatan alkhairi, ranki shi daɗe.
Gyara maganarka, ranmu ya daɗe dai. Ina amfanin raina ya daɗe ba tare da naka ba.
Tuba nake, ranki shi daɗe.
Ya zama dole na hukunta ka, saboda yanzu ba kuskure ba ne, ganganci ne.
To indai haka ne, bari in maza in kira lauya na saboda ya zo ya kare ni. Ina ganin haka zai ko?
A, ba sai ka kira lauyanka ba, saboda idan har ya zo reshe zai juye da mujiya. Gara ma na yafe maka na samu ladanka. Ina kwana.
Lafiya lau, da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Amma bari in je in ɗauko maka breakfast ɗinka ka karya, idan har ka ci abinci ka cika cikinka sai na raka ka.
Aure ibada ne, kuma sunnar ma'aiki ne.
Ƙawata. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Kin ga wannan? Ba a magana.
Lallai Murjanatu kin zama jaruma. Sauran kaɗan yanzu ki kamo ni wurin jajircewa akan aikin malamai. Yanzu ke duk abubuwa da aka baki kin yi?
To ai ya zama dole. Dan ma dai karatun malam wannan karan ya so ya yi wuya. Amma Hausawa kan cewa abu mai wuya da tsawa ake nuna shi ba da hannu ba. Dole mu bi umarnin malamai domin cimma nasara. Ko mun wahalar abin da za su samu da kuma haɗarinsa.
Haka ne ƙawata.
Kin san me tashin hankalin? Kin ga wannan kwalbar? Ita ce masifar. Kuma ta cikinta zan fanshe dukkanin wahalata da arzikina da jin daɗina da a cikin wannan kwalbar ne.
Shawara ki riƙe wannan kwalban da kyau, riƙe ta gam kar ta fashe.
Ai ba maganar fashewa ba ne. Maganar shafa abin da ke cikin wannan kwalban ne a hannuna da kuma cikin hularsa. Nazarin da nake yi yanzu shine ta ina zan fara.
Menene abin wahala a ciki? Ko kin manta musu waye?
Matsalan shine bai san ni ba tukunna. Ni kaina so biyu na gan shi. Kuma ba irin mazan nan ne ba da suka cika yawa bin matan banza. Domin ina jin ana faɗan yana son matarsa fiye da tunani.
Nazarin me kike a kai? Waɗancan abubuwa da kika yi ba su fi wayannan wahala ba?
Amma da bambanci, hularsa fa aka ci. Da a ce namijin bariki ne, da ta kwana gidan sauƙi. Amma ko kina da yadda zan yi ne?
Murjanatu, kar ki damu kina da ni. Insha Allah zan nuna maki yadda za ki bi har ki ci nasara akan wannan matakin. Kin san a wannan ɓangaren na fi ki.
Haka ne? Habibu mai.
Murja bulaliyar kan hanya ce,
Kin yadda yanzu na fi ki basira?
A'a, tukunna dai, sai kin nuna min hanyar da zan bi.
Murja macijiyar da ke tsara ce, mai saka 'yan maza suna yin zance, da salon yaudara hakan ta yi fice.
Yanzu nan zan nuna miki ki ji.
Allah na gode maka da ka bani mata kuma ba ta baiwan iya girki. Kai,
Amma duk daɗin abinci na, ai bai kai daɗin kalaman bakin ka kafin soyayya.
Gaskiya ne, da ni da ke tamkar leɓen sama ne da na ƙasa. Ba ma iya aiwatar da komai sai da sanin juna.
Gaskiya ne wannan. Ahmad na Aisha, Aisha ta Ahmad.
Gaskiya ne. Na kusa gama, saboda haka ki mun nasiha.
Idan har za ka fita, ka karanta wannan addu'a. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Sannan kuma ina maka addu'a da Allah ya maka katangan ƙarfe da duk wani sharri. Sannan kuma ka kiyaye idanunka da kallon haram. Ka kawo mana halak komi ƙanƙantarsa, zan karɓa kuma na sa masa albarka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka bani mata mai tsoronka. Saboda haka ya zama dole kafin in fita in miki tukuici.
Abban Sadiq.
Me nake gani haka har 20,000? Na jiya ma fa ban gama kashe su ba.
Allah ne ya bani in baki. Saboda haka ki gode mishi.
Shikenan Abban Sadiq. Na gode. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi.
To zan tafi.
Mallakar miji take muradi. Mallakar miji. Hanyar da ta ɗauka ciki da kai. Mallakar miji. Mallakar miji suke muradi.
Yawwa, kin gansu? Kaɗan kenan daga irin taimakon na faɗa miki zai bamu. Waɗannan sun ishe ki kin mallaki Ahmed, ki har da ma abin da ya mallaka. Boka ya bani tabbacin haka. Kin san gidan miji yanzu babu zama fa sai da haka.
Lami, tattara magungunan nan ki sa a cikin leda.
Yayin ƙawata kenan. Ce kin fahimci yadda suke. Ai dama ko baki faɗa ba yanzu zan tattara su a cikin leda. Kin san ba a so su ga su zo su gani, ba a so su fahimta. Yawwa.
Lami, ki ɗau wannan kayan saɓon Allahn naki da kika je wurin wannan bokan kika kawo. Ni ba na da buƙatar su. Ka in ƙara ji ko in gani.
Me ke faruwa ne ko network ne?
Alhaji, bari in je in kawo maka abinci.
Maryam, yau kwalliyar nan na wannan ba. Ke kin ga yadda kika yi fes?
Na gode, bari in kawo abinci.
Ai, wallahi ko ba ni jin yunwa don kwalliyar nan ma sai na ci abinci. Allah.
Wani yau special ne.
Wallahi, yauwa. A'a, to. Me ke faruwa ko network? Hello. Yauwa ƴar arziki. A'a. Watan yau special aka yi mun.
Wallahi yau special.
Ai special ɗin yayi yawa, ga special na abinci ga kuma wannan rangaɗeɗiyan kwalliya da kika mun. Allah.
Godiya nake kuma zama na yi musamman na tsara maka wannan abincin domin na san abin da ka fi so kenan.
Allah.
Ta san irin abincin da nake so. Okay. Hello? PA? Ce sanata ya zo? Okay. To ai da wannan ma abincin ma ba sai na sorry.
Duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Faisal. Faisal daga ina?
Sannu wallahi daga gida wallahi.
Shi ne Faisal ko waya? Hmm?
Allah sarki wallahi ban yi zaton zan biyo ta nan ba ne dama.
To.
Kuma waya na ba caji shi yasa ban ma buga mata ba.
Ba ta daɗe da shiga ciki ba.
Allah sarki.
Ba ta daɗe. Maryam! Maryam! Ko ta shiga can ciki. Yana ta ringin, yana ta ringin. Ko ina ta je? Ta bar wayan yana ringin kuma ba ta kusa. Zan sake. Na yana ta ringin. To abin da za mu ni fita zan yi yanzu.
Ok to sannu baba.
Kuma gashi ma ka taka sa'a.
Wallahi.
Tunda na tabbatar da cewa ƙila tunda bata san za ka zo ba ƙila ma ba za ka samu abincin ba.
Gaskiya.
Dama nawa ne, sai ka zauna kawai ka ci abinka.
Ok to shikenan baba, na gode.
In ta fito sai ka ce mata na tafi, na fita.
Ok to shikenan.
Yanzu aka kira ni na fita. Ka gane?
To shikenan baba, na gode ba matsala, ina nan ina yin.
Eh, na tafi. Yawwa, yawwa, ka saki jiki ka ci abincinka.
A to sannu baba, Allah na gode.
Yaya su goggo? Yaya duk 'yan uwanka suna lafiya?
Suna nan lafiya wallahi. Kowa yana nan lafiya.
To madalla, saki zauna ka zauna, shiga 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 Faisal. Ka je kanka zauna. Da yawwa, ja kwanon abincin ka ci yanda kake so.
A sannu baba.
Yawwa, sai na dawo ko?
A sai ka dawo.
Yawwa, bari in yi sauri saboda kiran da ake min.
Allah ya kiyaye. Amma fa na yi mamakin inda ya sake min fuska. Shigowa na falon nan na tsorata. Na yi zaton cewa zai min fata-fata. Sai ga shi ya tarbe ni da abinci. Na ji daɗi sosai. Dama yunwa nake ji. Kai, shi sa anty Mani take burge ni. Akwai iya girki. Kai. Na yi daɗi.
Lami, ina ganin girmanki. Idan kika sake zuwa min gida da wani maganar maganin mallakar miji ko kuma wani maganar boka, wallahi zan miki abin da baki taɓa zato ko tsammani ba. Na ce miki bana so, dole ne?
Haba Aisha. Ni fa gudunmawa nake baki. Ba za ki fahimci hakan ba. Sai nan gaba. Amma tunda kin ce ba kya buƙata, ba damuwa, akwai lokacin da zai zo da ya zama dole za ki buƙaci hakan.
Me yasa kike min wannan kallon? Alhalin ina zaune da mijina lafiya.
Ana sabo da maza, domin kuwa yakan zama jari. Mafi yawancin wannan abubuwan yakan faru ne a gidan masu kuɗi. Mijinki Yana da tarin dukiya mai yawa Aisha. Mijinki mutum ne mai sakin hannu a ko'ina. Ina ma'abociyar shawara a gare ki. Ta yaya ba zan baki shawara akan maslahan gidanki ba? Ta yadda za a yi ki kare gidanki, ki samu ki mallaki mijinki a hannunki.
In dai shawara ce ke bani, to bana so. Ki riƙe kayanki. Daga yau in dai akan irin wannan magana ne, kar ki ƙara zuwa min gida. Ki zaman ki a gidanki, bana gayyatar ki.
Ta Allah ya wuci zuciyanki.
Haka nan kana zaman lafiyanka da mijinka? Wani a zo, wani maganin mallakar miji, wani boka, wani malam. Kai, jama'an ku Allah, wani yasa mata suke haka ne yanzu?
Mijina Alhaji Jamilu, ba ka ba ƙara mata, ba ka ba ƙara aure. Daga ni sai kai, ba ni ba kishiya, ba ni ba kishiya, ba ni ba kishiya har abada, ba ni ba kishiya har abada, har abada, har abada. Ba ni ba kishiya, ba ka ba ƙara aure, daga ni sai kai, mutu ka raba.
Mallakar miji take muradi. Mallakar miji. Hanyar da ta ɗauka ciki da kai. Mallakar miji. Mallakar miji suke muradi. Mallakar miji. Mallakar miji. Hanyar tasu ne ciki da kai.
Ba ta zama gida na aure murja, gasan duniya a halin marja. Yau wannan gobe kuma ta canja, gabin malamai da boka murja. Waye zai karo da mai ja in ja, mai mummunar ɗabi'a kusa ne murja.
Kai. Kai jaye daga nan. Ha? Kai kan kaluta. Da kai da kai da kai da gobe da kuta kuta shi aljini gobe da. Ina kike? A koda yaushe nasara ake fara dubawa. Kiga ɗaya,
Mafarin ƙirge biyu, uku, an tsallake biyu, uku ƙafafun murhu, kinga bakwai ranakun mako. Za a tsallake 10, biyar biyu kenan. Akwai rigima a nan. An shi wannan. Riƙe mana da hannu biyu. Idan kika duba, za ki ga magani ne a cikin kwalba. Ki tabbatar da kin shafa shi a hannunki. Kin kama hularsa. Kin shafa masa magani. Yadda hular shi ta zauna a kansa, to shakka babu. Hakanan ke ma za ki mallaka duk al'amuransa kuma ki zauna a kai. Ke dai kawai ki tabbatar da kin yadda na ce miki.
Insha Allah an gama malam. Za ka ji sakamako daga gare ni.
Babu komai. Ke dai ki tabbatar a daidai lokacin da abin ya faru, ki kira ni ki sanar da ni domin akwai yanke-yanke da za mu yi.
Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Sorry, na baki kina ta jira ko?
Ba komai.
Your face look familiar. Kamar mun taɓa haɗuwa a wani.
Haka ne, mun taɓa haɗuwa sau biyu, ɗaya a supermarket CD and Sons, ɗaya kuma a nan ne, but ranar kana sauri za ka je ɗaurin auren abokinka.
An yi haka. Hello? Hey. Okay.
Mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji. Ma'aurata mu yi adalci, mu guje ma dukkan shashanci.
Anti Maryam! Anti Maryam! Anti Maryam!
Duniya mai kyan tsari ne, in ka samu so kai riba ne, saɓanin haka to sharri ne, kun ga ya kamata mu tantance. Duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi, haƙuri zai tasiri, amana ita ce sirri. In har da akwai buri, ibada ita ce jari. Ita soyayyar aure Gaskiya ita ce tsari, aure ne suka ɓata kuma su ba su zauna ba.